Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka. Babi na 22. Mama da Anty Binta suka saki baki suna kallo na. Ya Ishaq kuma sai ya miƙe ya nufe su yana faɗin, "Mai Anum." Ya saka hannu ya riƙo Anum da ke jikin Amir. Ta ture hannunsa ta nufe ni da gudu. Cikin kuka tana faɗin, "Umma, Umma." Sauran ma sai suka mara mata baya. Na miƙe zaune na buɗe hannayena na tari ‘'ya'yana da silar su ne nake zaune cikin wannan ƙasƙantacciyar rayuwar. Rungume su na yi ƙam ina kuka da dukkan zuciyata. A nan kuma Musti ma haka Amir ne ke faman goge min hawayena. Shi ma kukan yake yi. Sai na ɗago kaina ni ma na saka hannuwana ina share masa hawaye. Buɗe bakin Amir sai cewa yayi, "Umma, ki daina kuka, in na girma zan rama miki dukanki." Sai wani kukan ya ƙwace min, na rungume sa ina faɗin, "Kada ka zama mai riƙo Amir. Ka zama mai yafiya saboda Allah ma gafurur rahim ne. Ba wanda ya dake ni, kuka kawai nake yi." Zai yi magana na girgiza mai kawai ina hawaye. Ya Ishaq sai jikinsa yayi sanyi. Mama ko komawa tayi ta zauna tana faɗin, "Yau na ga makirci." Anty Binta sai ta kasa magana. Na miƙe na isa ga kayana ina tattarawa. Amir da Anum suka taya ni muka kwashe. Na ɗauki Musti na saba shi a baya na riƙe su Amir hannu. Ban ƙara kallon ɓarin su mama ba, na koma ɗakina. Amma kuka na bai tsaya ba. Anum sai faɗi take yi, "Umma, Dada ne ya dake ki?" Da sauri na ce, "Ba wanda ya dake ni Anum, ban da lafiya ne." Amir da ya yi shiru ya ce, "Umma, Anty Binta na ga tana dukan ki." Da sauri na ce, "A'a, bata dake ni ba, haƙuri take bani sanda kuka shigo." Daga gani ba su yarda ba, domin suna kallo na suna kuma kallon junansu. Amir shi ya taya ni na maida kayana cikin wardrobe. Ranar tare na kwana da 'ya'yana a cikin ɗaki, daga ni har su ba mu ƙara leƙawa falo ba. Ban san lokacin da su mama suka tafi ba, sannan abinci ma ban yi ba. Na ce za su sha gari, suka ce ba sa jin yunwa. Ni ma cikina duk ya toshe, ba na jin cin komai. Bakina kamar maɗaciya. Washe gari kuma ban sani ba ya Ishaq ya koma Abuja, sai da na ga an yini an kwana ban gansa ba. Na san ya tafi kenan. Har da kuma kwana 2 su Amir ba su samu zuwa ba. Sai ranar Litinin suka tafi makaranta, lokacin an gyara adaidaitan Haruna. Duk da bani da tabbacin Yaya Mariya ta faɗa ma Gwaggo abin da ya faru, amma duk sanda na tuna abin sai na ji ba daɗi. Satin Ahmad 4 a Karofi, Hafsatu ta dawo min da shi. Na sha jinin jikina, ƙila Yaya Mariya ta sanar da su komai. Na yi na yi ta tsaya ta kwana, ta ce Gwaggo ta ce kada ta zauna. An haɗa ma Ahmad 19 na arziki, su Golden Moon da su madaran yara. Da su madaran yara. Kayan tiya da farfesun kaza, sai garin kunu da garin ɗan wake. Hafsatu sallah kawai ta yi ta juya, ko awa ɗaya ba ta yi ba, daga nan sai jikina ya ƙara yin sanyi. Ahmad ya yi ƙiba sosai, tafiyarsa har ta fara nuna yana gudunsa ko'ina, sai na ji daɗin haka a cikin raina. Duk da bana jin kewarsa domin na maido Anum wajena take kwana, amma shaƙuwar da ke tsakanin uwa da ɗa abin da ta haifa Allah kaɗai ya sani. Ko wata 2 ba a rufe da faruwar lamarin nan da ya faru ba, Zainab ta haihu namiji. Ni ma ba wanda ya faɗa min. Halisan Anty Mama suka zo unguwarmu ita da Badariya daga makaranta suka biyo. Shine na ji suna hira kuma Badariyan ta tambaye ni ko na ji, na ce ban sani ba. Nan take shaida min shekaran jiya aka yi haihuwa, Zainab ta samu namiji, CS aka yi mata. Su mama kamar yanzu aka fara samun jika. Tana nan tana shirin gagarumin taro, sannan Anty Binta kuma tana ta shirya mutanen da za a tafi da su Abuja suna. Ni dai ban ce komai ba, amma a raina ma Zainab fatan samun lafiya da kuma raya abin da ta haifa. Bana mata baƙin ciki domin ni ban ɗauke ta a kishiya ba. Sai miji na son ka ne zai ƙara aure za ka damu. In ka san baka da wanda daraja, ba wani abin da zai dame ka. Babu wanda ya damu da ni ballantana su faɗa min haihuwar Zainab. Ba domin na ji a bakin Badariya ba, ƙila har sai in mun haɗu na ganta da yaro a hannunta. Ya Ishaq tun da ya koma ban ƙara jin sa ba. Su mama kuma da ni da babu a wajensu duk ɗaya ne. Ba za su damu da na ji komai ta ɓangaren su ba. Shi kanshi ubar gayya ai bai damu ba, domin na tabbatar ma kaina da ni da banza duk ɗaya muke a wajensa. In ya saka ƙafa ya koma Abuja, ina da yaƙinin baya tunawa da ni, ballantana ya neme ni ko a waya. Saboda bai taɓa tambaya ta daidai da rana ɗaya da cewa Fa'iza ina wayarki ba. Ko na ji ina kiran wayarki a kashe me ya faru? Bai taɓa min makamanciyar wannan tambayar ba.
Sai na kama raina, bai taɓa kira na ya ji bai same ni ba. Ballantana ya san wayata ta lalace. Na riga na saka ma raina mata ire-ire na ba su da wani muhimmanci. Na amince ba ni da kyau, sannan ba ni da wani gata ballantana nasaba. Amma ni musulma ce, sannan Allah ya halicce ni a yadda ya so ya ganni. Ban taɓa jin kunyar yadda Allah ya halicce ni ba, saboda na san bai fi son nasu gatan a kaina ba. Na san kuma duka bayi muke a wajensa, kuma mun zo duniya ne domin bautar Ubangiji. Na kuma riga da na saka ma raina ba sai na samu soyayyar miji ba, sannan ba ƙima sai na zama wata aba mai daraja ba. Ni dai ya kasance wata rana zan zamo bango da 'ya'yana, shi kenan burina ya cika. Ba ni da wata damuwa, ban matsa ma kaina su mama ba su so ni ba. Domin akwai mutanen da ko naman jikinka kake yankawa kana ba su suna dafawa, ba za su taɓa son ka ba. Sai na saka ma raina haka. Sannan na san ba ni da abin da za su zauna ƙaunace ni, ballantana na saka wata rana komai zai zama tarihi. Ban san ma ba a yi su ne. Sannan ba a yi suna ba, ashe an ƙara sati ɗaya kafin taron suna. Ana gobe suna Badariya ta zo take faɗa min saƙon mama akan na shirya su Amir da kayansu na kwana 2 za su tafi da su. Babansu ya ce a taho da su. Ban yi musu ba, na tashi na siya musu kayansu masu kyau. Amir da Misti da Anum. Ahmad kuma ya cika rigima, dama su ukun mama ta ce za a tafi da su. Sai ta jira suka dawo daga makaranta. Jin za su Abuja wajen Dada, Anum da Musti suka fara tsalle. Amir ne ya kalle ni yana kwaɓe fuska. Lokaci ɗaya yake faɗin, "Umma, ni bana son zuwa, a bar ni a gida." Sai na kalle sa, Badariya hankalinta ya yi gaba kan wayarta. Sai bata ji ba. Na jawo sa jikina ina faɗin, "Haba baban Katsina, wajen dadan ku za ku je da antin ku fa. Ba kwa so ka ga sabon ƙanin ku da anti ta haifa muku?" Sai ya gyaɗa min kai alamun yana so. Kumatunsa na shafa ina faɗin, "To kada ka ƙara cewa ba ka son zuwa. Kai ma za ka je ka ga sabon ƙanin ko Amir ɗina?" Sai ya dariya. Kafin ya ce, "Umma, ke ba za ki je ba?" Kai na girgiza kafin na ce, "Zan zo amma daga baya, ka ji ko?" Sai ya jinjina min kai. Maganar da na yi mai ya sa ya shiga cikin kunnensa. Suna murna. Sai da suka yi sallar magariba suka ci fatar ramar da na yi. Ina da sakin tun wanda Gwaggo ta kawo min ne ya yi saura. Gidan Sa'adatu na shiga na samu rama da yake suna da fili. Ta yi shuke har da su zogale. Yanzu na fahimci mutane su ne rahama. Ina shiga maƙotana bayan kwana 2 mu gaisa. Ni ma Sa'adatu da Habiba sukan leƙo ni lokaci bayan lokaci. Sai hakan yake min daɗi. Ko da ba na ganin wani nawa a kusa da ni, su ɗin nake gani sai suke ɗebe min kaso mai yawa na kewar da na yi shekaru yana damuna. Sai da su Amir suka tafi na ji gidan ya yi min shiru. Kuka sosai Ahmad ya yi da ya ga 'yan uwan za su tafi. Sai na shige da shi ɗaki sannan suka samu tafiya. Da ƙyar na samu ya yi bacci. Ballantana dama Ahmad akwai rigima. Sunan zai kama ranar Juma'a da safe, misalin ƙarfe 10 na safe. Na gama wankin kayan yara kenan ina ɗaki ina shirya Ahmad da na yi mai wanka. Kwata-kwata ban ji sallama ba saboda lalura ta. Sai da na ji maganar ta kamar daga ƙofar ɗaki. Ina juyawa muka haɗa ido huɗu da Yaya Asiya saɓe da jaririnta da ƙaramar jakar matafiya a hannunta. Na saki baki fararen haƙorana suka bayyana cikin yanayi na murna da ta cika na ce, "Yaya Asiya." Dariya ta yi lokaci ɗaya tana ƙarasa shigowa ɗakin tana faɗin, "Na'am 'yar fa'i." Dama takan kira na da haka in ta so ta zolaye ni. Sai na yi dariya na bar Ahmad kan gado bayan na gama saka mai kaya. Na karɓi jakar hannunta na sauke a gefe. Sannan na karɓi Muhammad Awal da ke hannunta. Ita kuma na ɗauki Ahmad ta gaishe ta ɗaga shi sama. Tana faɗin, "Kai Ahmadu, na ga ka ƙara girma ne. Daga ganin ka ya Ishaq ka ɗauko tsawon ƙafa za ka yi." Dukkan mu gefen gado muka zauna. Na ƙanƙame Muhammad Awal da ya zama lukuti da shi. Da gani yana samun kulawa da kuma nono mai kyau. Cikin nuna farin ciki na shiga gaishe ta, ta amsa ita ma cikin fara'a kafin ta ce, Ni dai bari na zo na ga kafin ta ce, "Ni dai bari na zo na gani ko fa'i na lafiya ko bata san na haihu ba ne. Shiru baki ba wayarki, sannan ina ta kiranki a kashe, kwata-kwata bana samun kin gani Karofi zani na ce bari na fara sauka na ga lafiyarki." Tana faɗa tana ƙare min kallo. Lokaci ɗaya da nazari sai na sunkuyar da kaina ina wasa da shawul ɗin da ke jikin Muhammad Auwal. Na ji kunya sosai, shi yasa na kasa magana, na kuma san ko zan mutu ya Ishaq ba zai bari na je Kano ba. Ganin na ƙi magana ya sa ta ƙyale ni, ta fahimci abin sai bata matsa min ba. Cikin nazarin ɗakin ta ce, "Na ji gidan shiru, su Amir suna makaranta kenan." Kai tsaye na ce mata suna can wajen babansu. Jiya mama ta aiko Badariya ta tafi da su, babansu ya ce a taho da su. Yaya Asiya ta ce an yi haka. Jiya na je gida na iske Sajiya na ta shiri. Ni ban sani ba ma sai a jiyan ake ce min amarya Ishaq ne ta haihu. Aiki aka yi mata, gobe taron suna. Har ma ake faɗin Ishaq ɗin ya yi ma mahaifin ita Zainab ɗin kara. Sunan babanta ya saka Lawal, amma za su riƙa kiransa Farhan. Kai tsaye na ce Allah ya raya sa. Ta amsa da amin. Tana faɗin ke ba a je da ke ba kenan. Sai da na ɗago na kalle ta sannan na ce eh, bai ce a zo da ni ba. Ta gyaɗa kai tana faɗin ba komai, bayan kwana 2 sai ki je ki yi mata barka, in kuma ta zo shi kenan. Ban amsa mata ba, na ɗaga Auwal a hannuna ina faɗin kai yaya Asiya, na ga ya girma, kun yi wata 3 ne? Dariya ta yi kafin ta ce watansa 2 ne fa da kwanaki, yana da girman jiki ne. Irin goyon Hussein ne zan yi. Na miƙe ina saɓa su a bayana kafin na ce eh, ai suna ma kama da Hussein ɗin. Ta ce haka kowa ke cewa. Tsaf na goye su a bayana na saka zani ya lafe. Ahmad kuma daman da ya ji ruwan zafi sai bacci kan gado. Yaya Asiya ta kwantar da shi. Muka fito falo muna hira. Ni dai ina ta fargaba kada ta sako maganar abin da ya faru tsakanina da ya Sheikh da Yama Mariya, sai na ji bata yi ba. Ita ta yi mana gefe shinkafa da wake da mai da yaji. Ita ta zo min da yaji da kori a robobinsu tunda tana sana'arsa kenan. Na ɗauka ina shinshina ƙamshin korin cikin jin daɗi na ce, Yaya Asiya, korin nan na da ƙamshi, ni ma ina so na iya haɗawa, ko shi na fara saidawa in za a siya. Yaya Asiya ta ce in dai za a siya koyonsa ba shi da wahala Fa'iza, sai na koya miki, ke ma na san ki da saurin ɗauke abu, cikin lokaci za ki gane komai, sai ki riƙa zuwa kasuwa kina siyo kayan haɗin kina haɗawa da kanki, kuma wallahi akwai samu in dai kika samu masu siya sosai. Tunda na ji ta ambaci kasuwa jikina ya sanyi, sanin ko sama da ƙasa za ta haɗe ya Ishaq ba zai bar ni na riƙa fita kasuwa ba, sai na share zancen ban ƙara mata maganar ba. Sai bayan mun yi sallah azahar mun zauna muna cin abinci, ta ɗago tana kallo na kafin ta ce in na kwana a nan gobe da safe zan yi sammako na biya ta Dutsen Ma na gaida ta Madina na kwanan mata ɗaya, daga nan na ƙarasa Kwarofi na sauke gajiya a can sati a can. Sati ya ce na yi kafin na koma. Kai na jinjina kafin ta ce ta Madina tana lafiya? Kai tsaye ta ce min lafiya. Ke shiru Fa'iza, muna saka ran haka. Kwanaki da ina jego mun yi waya da mai gidanta da abokiyar zamanta, sun tabbatar min tana lafiya. Ban ce a bata ba ne, kin san ko ta yi magana a waya ba zan gane komai ba. Shi yasa na bari sai na zo na je na ganta da kaina. Na kasa magana, kunya nake ji ni da nake kusa amma mahaifiyata na raye sai ta shekara bata gani da idanuwanta ba. Idanuwana suka ciko da ƙwalla, Yaya Asiya ta gani ta kalle ni sannan ta girgiza min kai ta ce kada ki damu Fa'iza, na san yanayin da kike ciki. Ki zauna ki yi ma aure biyayya, insha Allahu za ki rabauta ranar gobe ƙiyama a wajen Ubangiji. Sai dai duk lokacin da kika samu dama ki riƙa zuwa kina duba ta. Bayan mu ba ta da kowa Fa'iza. Ita kaɗai ce ta rage mana sauran gatan mu a duniya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.